Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa. Zaman jiran farfadowar Baby Doctor suka yi idan sun san shi kam zai tashin ba yanzu yanzu bane. Cikin hikimar Ubangiji kuwa zaman su babu jimawa suka ji kira daga ofishin likita da suka tafi. Gaba ɗayan su ya basu akan yadda za su kula da ita. Yanzu ta farfado, don gudun kar ta kuma collapsing kamar yadda ta yi ɗazu. Godiya suka mai suka fita suna murna ta farka. A nan suka samu kwanciyar hankali don a zaune a jingine suka same ta a jikin gado. Suka riske ta an saka mata soft pillow ta bayanta da teacup a hannunta rufe da murfi, sai straw da take sipping ɗin da shi wanda yake ta saman kofin. Hamdala suka yi na ganin ta cikin sukuni, har ma tana iya shan abu, tana iya riƙewa da kanta. Ƙarasawa ciki suka yi, a nan aka shiga tambayar ta me ke damunta, ta ina ke mata ciwo. Ita dai murmushi kawai ta rinƙa yi har suka yi shiru ta ce da su, "I'm fine, I'm absolutely fine." Ta faɗa tana musu murmushi don hankulansu ya kwanta, sai suka faɗaɗa fara'a kan fuskarsu. Tambayar su ta yi ya jikin nasa. A nan suka ɗan yi jim, sai ta kalle su haɗe da ajiye kofin ta ce, "It's okay, kar ku damu, zai tashi nan ba da jimawa ba insha Allah." Daɗi suka ji, lallai tana da ƙarfin zuciya, ita da yanzu ta farfaɗo but har tana ƙarfin gwiwa da ba da tabbacin doctor zai tashi. Rungume ta Ammi ta yi ta ce, "Allah ya muku albarka ya kuma kare mana ku, daga yau sai yau babu ku babu outreach. Ko da a nan asibitin ku ne ba za ku kuma yi ba." A halin jimami ake, amma sai da maganar ta ya saka kowa darawa kaɗan, ciki kuwa har da Bilkisun. Don a nan ta fara tunanin shine fa ya nace da maganar outreach ɗin nan, ita kuma shegen girman kai ya hana ta ƙin yarda akan ba za ta bi shi ba don ya hukunta ta ya shirya tafiya. Amma a ƙarshe dole ba yadda za ta yi haka ta bi shi. Abin sai dawo mata yake a kanta tun daga sanda abin ya faru. Sai ta furta "Allah ka bashi lafiya" a zuciyarta. Ranar murnar iyayen ba misaltuwa, don haka a nan ɗakin nata suka kai har dare. Ta ce da su za ta tafi ganin shi, suka ce a'a, ta bari har washe gari, ba ta gama farfadowa ba, don haka ta haƙura. Bilal ne ya taya ta hira har dare wuraren 11, sannan ya mata good night ya tafi don hutawa, yayin da Ammi da Hajiya Zina suka kwana a nan. Don a daren aka so yi mata wanka ta ƙi, ta ce za ta iya da kanta. Har tsiya suke yi mata wai in bata yarda an mata yanzu ba ma ai akwai na jego, dole ma ta yarda. Jin su ta yi, amma ko za a haɗa ƙasa da sama ba za ta yi wannan wankan jegon ba. Mitar ta take yi ita kaɗai kawai ta janyo wa kanta matsala. Da ƙyar ta yi wankan, aka saka mata rigar bacci mai kauri da hula. Abinci ta ce sai washe gari don ta sha energy booster kafin su shigo. Haka suka ƙyale ta ta kwanta, su ma suka kwanta. O rayuwa, wai su ne ke jinyar yaran su biyu a asibiti, asibitin ma ta wata ƙasa, lallai yaron nan ya guji haɗuwarsu da shi. Kwanaki 2 aka ɗauka ana koya mata tafiya don joint ɗinta duk na mata ciwo sakamakon doguwar kwanciyar da ta yi. Nan ta yi salloli wanda ya taimaka mata ta kuma jin jikin nata ya sake mata, har take fatan Allah ya sa an jima su fita zuwa ɗakin ZB, saboda tunaninsa ya zame mata kamar makami a zuciyarta tunda ta farfaɗo, su kuma sun ƙi kaita don ganinsa. A yamman ranar ne jirgin su Hakim ya iso da na Bahajatu. Ta hana kar a sanar da Bilkisu zuwansu, kawai za ta yi mata mamaki ne. Dan Hakim ya sanar da amin su tare da Bahajatu za su taho, har da faɗan kar ya kawo mata ita ta zo tana yi musu abin da bai dace a asibiti ba, amma sai ya yi mata bayanin ai ta shiryu, ƙyale shi kawai ta yi. A nan kuwa ta ga babban mamaki da ta ga babbar ƙawarta da za ta iya sharing damuwarta da ita. Nan gaba ɗayansu suka yi musu sannu da zuwa, sai suka keɓe ta sanar da ita damuwarta. Dama ‘yar ta ɓera ɓari ce, sai ta nemar mata hanyar fita kamar ɓarayi, ta yi directing nata zuwa hanyar ofis ɗin dakta kamar da yadda Bilal ya nuna musu da suka zo, don bai bari sun ga Zaid ba don gudun tashin hankalin da za su shiga a ce da zuwan su sun riski matsala irin wannan, bai kamata ba. Cikin godiyar Allah kwa ta sami dakto ɗin. Nan ya ƙi mata bayanin komai saboda ya san cewa ita ma patient ce, sai ya ce ta zauna. Ta zauna. Nan yake tambayar ta, "Da me zan taimaka miki? Ki saki jiki." Sai bata ɓoye mai komai ba akan tana son sanin komai ne game da ɗaya patient ɗin. A nan ta kira sunansa da mamaki da bata taɓa ambatar sunan shi ba. Shi ga mamakin dakto ɗin matarsa ce, ko dai ta ɓoye ne? Da ta ga haka sai ta mai bayanin cewa daga ita har shi ɗin da ke unconscious doctor ne, har ta ɗan kawo mai scenario ɗin abin da ya faru da ya yi sanadiyar zuwansu. A nan hankalinsa ya kwanta, ya yi narrating nata don ta duba shi.
Likita bai ɓoye mata komai na abin da yake tattare da Dr. Z ba. Ya sanar da ita. A nan ta yi zaman dirshan ta shiga risgar kuka ba ji ba gani, haka ya rinka bata magana. Har dai ta tashi ta tambaye shi ɗakin da Zaid yake, ya mata describing ba da nisa da ofis ɗinsa ba. Ta fita tana haɗa hanya dan ba gama warwarewa ta yi ba, tana dafa bango ana kallanta ana mata sannu, ba ta amsawa kowa har ta isa ɗakin ta hango shi ta waje. Under control of machine. Ta tuna da final solution ɗin da likita ya gaya mata, sai kawai ta fashe da kuka tana yi tana jujjuya kai tana cewa, "No, no, Zaid, please, no, I can't." Nan kuma ta fara kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ta gama surutanta na mara lafiya, giftawarta kawai Bilal ya gani, sai yayi saurin bin bayanta a hankali ya rinka tracing hanyar da ya hango ta har dai ya iso ƙofar ɗakin da take tsaye, wato dai ɗakin Z. Jim yayi yana kallonta tana bashi tausayi don duk maganganun da take yi yana jin ta. Rasa abin faɗa mata yayi shiru har dai ya ga abin na son fita akan dausayin mai hankali. Kuka take na fitar hankali haɗe da zuciyarta na Asma'u, don ita gaba ɗaya ta ta'allaka laifin komai ne akan Asma'u. Saboda in ba haka ba babu ta yadda za a yi ma Zaid wannan aika-aikar. Don haka with each passing second of her life yana tafiya ne da tsananin tsanar Asma'u a ranta, tsana ce mai ƙarfi wacce ba ta jin za ta iya yafe mata, saboda taɓa lafiyar Zaid da aka yi daidai yake da hukuncin takura mata walwalarta da sukuninta a duniyar ma baki ɗaya. Lallai za a samu babban tashin hankali a ƙauyen koma gaba ɗaya ma ba gidan su Mudan da Asma'u kaɗai ba. Tana tsaka da kukanta mai tsuma zuciya ta ji an taɓa ta, sai ta dakata da kukan tana share hawayenta kafin ta juyo ta kalle sa, sai ta ga Bilal ne. Ba amfani in ɓoye masa damuwarta, sai ta ci gaba da kukanta tana nuna mai ɗakin sai tana kuka kamar ba ita ta farfaɗo daga jinyar sama da sati 2 ba. Jan hannunta ya yi don su bar wurin saboda kasancewar su a wurin ba komai zai haifar mata ba apart from more sai ciwon kai, wanda kuma ba zai zama alfanu ga lafiyarta ba. Tana kuka tana fincikewa yana janta da kuka da fusge-fusge suka koma ɗakinta, inda a nan ne suka yi kicibis da Hajiya Madina, don dama daga neman ta ta fito. Ko da ta ga bata nan babu wanda ya fara zuwar mata rai sai Bahajatu, don ita kaɗai ce mara jin magana da za ta iya fitar da Bilkisu. Shi yasa ta rinka tiran layin nata, sai dai bai shiga ba, don ita ma Bahajatu fita ta yi don neman apple ɗinta saboda zuciyarta fes yake. Suna cikin hirar ne sai ya ga kamar gilmawar twin sis ɗinsa. Cikin tashin hankali sai ya saurin biyo ta, inda ya yi discovering abin da take kallo har ya saka ta kukan da take, shi ya sa ya ja ta suka bar wurin gudun kar Bahajatu ta gano ɗakin da yayanta ke ciki. Ganin Bilal tare da ita ya sa Ammi sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Bilal, ina ka kai ta? Ka san bai kamata ta rinka fita mai tsayi ba ba tare da guidance na kowa ba, kuma ka fi kowa sanin halin da take ciki." Ita fa magana take yi ba tare da ta lura da cewa ita Bilkisun kuka take rizga ba, sai da ta fara wata maganar sannan ta lura. "Ni har na fara targeting Bahajatu ita ce ta fitar da ita daga ɗakin nan, ashe ba ita bace kai." A nan kalmar ta maƙale mata sakamakon fitinannen kukan da ta fashe da shi, wanda daga cikin zuciyarta kukan ke fitowa, sai ta yi hanzarin riƙe ta. Ta shiga tambayar ta me ya same ta. A nan Bilal ke sanar da ita abin da ya faru, sai ta yi mamaki, kenan dama ranar da ta mata bayanin komai bai shige ta ba kenan. Ya ɓace mata a memorin nata, but kamar wannan kukan ba akan ganin Z a halin da yake ciki ba ne kawai, is like there is something hiding da take ɓoyewa. Rashin samun amsa yasa ta zaunar da ita akan gadon ta fara rarrashinta tare da bata magana. Ita duk a tunaninta ganin halin da Z ke ciki ne ya saka ta yin kukan, true tana suspecting akwai ɓoyayyen abu. Sai kawai ta ƙyale ta, after all bai kamata ta shiga damuwa daga farfadowarta haka da wuri ba. Rarrashinta take yi sosai har da gaya mata ai yadda ta farfado ba tare da sun yi tsammani ba haka zai farfado. Yi mai addu'a samun lafiya. Sauraron Hajiya Madina ya zame mata dole, shi yasa take sauraron ta, ba wai don maganganunta na tasiri a zuciyarta ba, don kuwa babu magana ko ɗaya nata da ke shigarta ko kaɗan. Har ta kai ayar maganarta kuka kawai take yi. Daga ƙarshe dai kiran dakto aka yi, ya zo ya mata abin da zai yi reducing ɗinta ta zamo calm. Haka aka yi dan alluran antidepressant aka bata, wanda babu jimawa bacci mai nauyi yayi gaba da ita, sai a nan suka samu kwanciyar hankali. Bilal da ya kasa ganewa wannan murɗaɗɗen al'amari, don shi a iya saninsa babu wata jituwa tsakanin brother in-law da twin sis ɗinsa kafin su tafi outreach ɗin nan. Don san ba da niyyar ta ma aka yi tafiyar ba, but what later happened bayan tafiyar su? To wa zai ma bashi amsa? Babu, don haka ya ƙara ba ma Ammi haƙuri akan fitar da ita da aka yi, ya sanar da ita shi ke da laifi ba Bahajatu ba, don sarai ya san halin Ammi, sai ta balbale masa apple da faɗa ba abin da ya mata zafi.
Faɗa ta mai akan ya kiyaye fitar da ita anyhow, saboda har yanzu tana cikin ganin likita ne, ba ta da damar yin abubuwan da ta saba yi a baya, sai a hankali za ta mayar da jikinta. Haƙuri ya bata kafin ya matsa mata sai da safe, don yana son tafiya har haɗa kayansa na komawa. Fitarsa babu jimawa Bahajatu ta shigo ɗakin duk a ɗan ɗarare, don tsammaninta Ammi ta san ita ce ta fitar da Bilkisu har fitar ya janyo mata collapsing. Ta san kuma Ammi ita take jira ta mata faɗa. Don Ammi ba ta tolerating shirme, hatta da Hakim da ke babba da ita, in ya nemi ja da yawa da Ammi sai ta mare shi, babu abin da ya shafe ta, sai dai in abin ya lafa ta bi shi ta ja shi a jiki, a nan za ta mai faɗa da nasiha sannan ta ɗora da rarrashi. Sai ta ga akasin hakan, sai ma ta ga Ammi tana tambayar ta ina ta shiga. "Baha, ina kika tafi? Ga Bilki har ta famo rashin lafiyar ta, Bilal ya fitar da ita ya kai ta ɗakin yayanku. Now she has collapsed. Ban san me yasa Bilal ya fitar da ita ba, alhalin ya san halin da ta shiga." Da jin waɗannan bayanai na Ammi sai ta samu sauƙi a ranta. Allah sarki, Apple ya amshi laifin da bai da masaniya a kai, duk dan yana gudun kar Ammi ta balbale ta. Rungume ta tai ta ce, "It's okay Ammi. Za ta tashi insha Allahu, za su farka, mu ci gaba da yi musu addu'a kawai, kin ji Ammi?" Girgiza mata kai ta yi suka kalle ta, daga bisani suka fita suka ja ƙofar suka rufe mata don ta sami peaceful sleep. A nan hotel apartment Hajiya Zinat ce kwance tana kallon Dr. Muhammad da ke ta faman bincike a laptop, dan ya kai kusan awoyi 3 yana faman binciken da yake yi, wanda binciken ba akan komai bane face akan ciwon rashin lafiyar, akan yadda za a samu farfadowar Zaid Mahir. Don almost 4 days kenan ya fara research din, saboda shi kwata-kwata bai gamsu da 3 to 4 months ɗin da dakta ya faɗa musu a matsayin period da zai yi spending yana unconscious ba. Sam bai yarda da wannan magana ba, shi yasa ya fi yarda ya binciko makarin matsalar da kansa. A matsayin su na iyayensu, dole su nemar musu lafiya, don wannan duk ba zai kawo musu kai ba. Time is passing, ba zai tsaya jiran kowa ba. Allah dai ya kiyaye bakar rana. Wannan shine babban dalilinsa na takura kansa ba dare ba rana yana binciken abu mafi sauƙi da zai samo musu hanya mai bullewa. Ba wai ya raina taimakon likitocin ba ne, a'a, but yana ganin suna ɓata golden hours da suka samu don su samarwa da Zaid lafiya, shi yasa yake bincike-binciken da yake yi. In an dace Zaid na iya farfadowa within a month or less, ba sai an ci gaba da jiran gafara sa ba a ga ƙaho ba. Yana tsaka da binciken sai ya ji hannunta a kafaɗarsa tana mai massage kaɗan kaɗan. Limshe idanu ya yi kafin ya buɗe su ya ce, "Thank you so much." Murmushi ta yi da ta daɗe ba ta yi irinsa ba, ta ce, "It is my pleasure, my prof." Ɗan shiru ne ya ratsa wurin kamar mintuna 2, sai ta ce, "But prof, me zai hana ka kwanta ka huta? In ya so an jima sai in tada kai ka ci gaba da research ɗin." Shiru ya mata, don shi ma ya san yana buƙatar hutun, amma ba zai yiwu ya kwanta ba, dole ya ƙarasa. Don haka ya ce, "Na sweetheart, je ki kwanta, zan ci gaba. Idan na gama zan zo mu kwanta tare. Saura kaɗan an gama gaba ɗaya ma research ɗin, don mu samu hutu da sukuni dukkanmu." Ya zuba mata idanu, amsa mai ta yi tana mai jin tausayinsa na shigarsa. Madadin ta kwanta sai ta gyara kujerar kusa da shi ta zauna. Ya buɗe ta da mamaki ya ce, "Baccin fa? Kin san dai gobe ke za ki tafi asibitin nan, don ya kamata Hajiya Madina ta huta haka nan." Amsa mai ta yi ta ce, "Na sani, ba zan iya ba, kin ga saura ƙirs in kammala. Dan Dr. Mahir bai da sukuni, kuma kin ga after all this halaccin da yaron nan ya yi mana kafin Bilkisu ta amshi kwatar ragamar ayyukan nan namu, ina ganin kamar ta nan kaɗai zan iya sakawa mahaifinsa da family ɗin ma baki ɗaya. I just need your prayer and support." Rungume shi ta yi ta ce, "I know your purpose, Doctor. Na san dalilin ka, kuma ina taya ka addu'ar samun nasarar wannan aiki da ka je yi. Allah ya ba su lafiya." Da amin ya amsa. Daga haka suka ci gaba da zaman, shi ma yana aikinsa, ita kuma tana zaune a gefensa tana jefa mai magana kaɗan-kaɗan suna hira. Sallama suka ji an yi a ƙofar ɗakin, sai ta miƙe ta nufi ƙofar. Leƙawa ta yi ta ga mai sallamar, sai ta buɗe haɗe da amsawa. Ba shi hanyar shiga ta yi, ya shigo, ta mayar da ƙofar ta rufe, suka ƙarasa shigowa falon tare da zama. Ya gaida iyayensa, suka amsa suka yi kafin ya sanar da su dalilin zuwansa akan komawa gida. Fatan alkhairi suka mai haɗe da addu'ar kariya daga sharrin hanya da na ƙarfe. A daren dai sai ƙarfe 2 na dare suka rintsa, don sai da ya tabbatar da cewa ya samo ainihin doctor ɗin.
Wato Dr. Ruzu shahararren herbal doctor ne wanda ya shahara a fannin magungunan gargajiya da sarrafa kayan itatuwa da ganyayyaki wurin samun makarin cuta duk tsananinta, wanda ko da mutum ya kai shekara 20 yana fama da cuta, muddin ya baka magani to insha Allah kai da wannan cuta har abada. Shine likitan da watanni 3 da suka gabata gwamnatin ƙasar China ta miƙo masa gayyatar su akan ya dawo ƙasar ya zama babban likitan gargajiyar su a fadar shugaban ƙasar China, saboda ƙwarewarsa da hazaƙarsa da suka ji suka kuma gani, wanda a ƙasar Germany ɗin ma an san da shi ta fannin bayar da magungunan gargajiya masu inganci. To a rashin sani aka kusa rasa su a ƙasar ta gado wato Najeriya, don saura ƙirs ya amshi gayyatar gwamnatin ƙasar China, sai dai wani mai yaƙi da ha'inci, mai muryar talakawa, mai bawa marasa murya murya, uba ga marasa shi kai har ma da masu shi ɗin, adali, zakakurin shugaba mai taimakon al'umma, wato Dr. Ordinary President Ahmad Isa Shugaba, a gidan rediyon Abuja mai suna Human Rights Radio and Television ya yi nasarar barar da katin gayyatar da ƙasar China ta kawo wa likitan, ya hambaɗa musu hayaƙin tsohuwa ta hanyar yin kane-kanewun hana Dr. Ruzu amsar gayyatar, haɗe da nuna mai mahimmancinsa a ƙasarsa da kuma illar tafiya can. Dama a ƙa'ida bai kyauta a ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi ba, wanda a tarihi kowa ya san ƙasar China ƙasa ce da ta shahara a ilimin sanin ganyayyaki da itatuwa masu mahimmanci, wanda ya kasance ɗaya daga cikin hanyar samun kuɗaɗen shigarsu kenan. Don hikimarsu wurin tantance magungunan gargajiya da sanin hanyoyin amfani da mara lafiya kenan, in har ƙasar Najeriya ta yi rashin irin wannan babban likitan gargajiya da kafatanin ƙasar China aka rasa wanda ya yi nasarar zama likitan gargajiyar fadar shugaban ƙasa, kama daga ƙasar har zuwa ƙasashen ƙetare na fararen fata, har aka tsallako aka zo ƙasar baƙaƙe, ƙasar Afirka, a Afirka ma na yankin ƙasar Najeriya, to lallai da an yi babban rashi. Nan aka sami ci gaba daga watanni 3n da duniya ta kuma saninsa sosai sama da da zuwa yanzu an samu marasa lafiya masu fama da cututtuka daban-daban, kama daga paralysis, diabetes, cases dai na ciwo iri-iri a asibiti ta kasa maganin shi, shi yana ƙoƙarin sa wurin bayarwa. Duk ta hanyar shugaba Ordinary President Ahmad Isa aka yi exploring waɗannan great herbal doctors namu, wanda in banda addu'a babu abin da za a saka waɗannan great man da shi. Ilimi kogi ne, faɗi ne da shi, ƙaryarka ka ce za ka ga ƙarshen sa ba tare da ka samo abubuwa kala-kala ba, ciki har da na ƙwarai da akasin haka. Komai na da sanadi kasancewar Dr. Muhammad Suleiman great and best medical doctor, amma bai duba wannan ba, ya shiga neman mafitar matsalar su, wato lalurar Dr. Zaid. Bai fai girman kan shi ya sani ba. Haka ya shiga neman abin da zai yaye wa ɗan nasu ciwo ba dare ba rana, dan dama Allah Subhanahu wata'ala baya saukar da cuta ba tare da ya saukar da maganinta ba, sai dai in ba a bincika ba. Amma ko da a birnin sun maganin yake, in har ka bincika za ka samu. Kuma rashin karɓar magungunan gargajiyarmu mu tsaya bincike, especially wai gargajiya, sai dai a yi na bature kawai, a tsaya jiran adadin da effect zai yi exhibiting ba. Gargajiyarmu ba cikakkiyar gargajiya ba ce, muna gargajiya drugs wanda sau da dama muna da su, muna da magungunan cututtukanmu a nan kusa da mu, but due to uniform habit namu na I don't care da ignorance yasa sam ba mu taɓa sanin komai, sai dai mu yi ta ɗura kuɗaɗenmu muna siyo abin da kusan kullum muke kicibis da su, but sakamakon ignorance namu ba mu sanin su ne. Ya kamata mu daina ko ma mu rage son jiki wurin bincike da son sanin abubuwa a rayuwarmu da za mu ƙaru da su in a positive way. Mu kasance cikin bincike da bankaɗo abubuwa da dama da ba mu sani ba, wanda mu kanmu mun san ba mu kaɗai za mu amfani da shi ba, duk duniya ma za ta iya amfani da shi. Amma kowane citizen na ƙasar da yake da ya yi ƙoƙarin shiga research don samo latest update da related history ɗinsu don samo wa kanmu da al'ummanmu walwala. Sai tare da haɗin kanmu da hannunmu za mu gyara ƙasashenmu, either regarding our health, wealth, safety and security, environment, education and so many other things. Ina fata Allah zai taimake mu akan waɗannan ƙananan shawarwari da na bayar. Allah ya sa mu dace. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade